Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake tsara da ku a cikin wannan channel din namu na Salinga Pi Network da kuma Salinga TV da kuma ainihin Salinga Radio, wanda ke duk wayannan muna gudanar da shirye-shiryenmu ne a yanar gizo. To a cikin shirin muna so ne mu tattauna akan yanda waɗansu, ban sani ba ko rashin sani ne, akwai rashin sani akwai kuma jahilci, to duka guda biyun, ko kuma a'a da gangan ne, ko kuma a'a da ban yadda ba amma yanzu na ji hujjoji, to idan na ce na yarda mabiyana za su ga ƙila ƙasƙanci na, to shi yasa ƙila waɗansu daga cikin mu suke abubuwan da suke yi. A zahiri ina magana matsayin musulmi saboda nan na fi wayo. Malamai da yawa sun karantar da mu tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurare daban-daban, ko a makarantu ne, ko a majalisi ne, ko da sauransu. An gaya mana mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake barin ba misali, ya ga masahabbai cewa za a zo wannan ɗaki ta sama, ta ƙasa, ta ruwa da makamantansu. To a lokacin ba da duma ake hawa, balantana a ce lokacin Annabi Suleiman ne. Ba mamaki za su yi mamaki ta yaya za a zo wannan ɗaki ta sama, gara ta ruwa an san akwai jirgin ruwa, gara ta ƙasa ma abin nan da sauransu. To amma ba mamaki ba su hararo ba, amma sun yi imani haka zai faru domin shi sallallahu alaihi wasallam. To ganin haka ne yasa na gayyato ɗaya daga cikin malamanmu wanda yake shi ma alhamdulillahi za mu iya cewa digital malam ne, yana tafiya da zamani kuma yana hararo irin waɗannan abubuwa na koyarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yakan kamanta shi da irin abubuwa da suke faruwa yanzu. Ya Allah kila in suka tunatar da mu za mu tuna kuma za mu hararo, za mu amshi wannan abu. Ana kiran malam da sunan nickname din shi Abu Yazid, amma za mu ji cikakken sunan shi daga bakin shi. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Barka dai.
To za mu so mu ji cikakken sunan malam.
To cikakken sunana Abdul Muttalib Musa Koko. Amma an fi sani na da Abu Yazid Al-Khair.
To dan uwa ne dan jihar Kebbi kenan, amma haifafan Kaduna, girman Kaduna, tashin Kaduna.
Lalle.
To san makal ne ashe.
Na'am.
Aka maka lawo, a daidai gwargwado kakan shiga social media kuma kana mu'amala da social media. Kusan karatun da kake yanzu ma a university abu ne da ya shafi harkar kwamfuta da ainihin makamantansu. Ka ji shimfiɗan da na yi dangane da irin abubuwa da suke zuwa mana a zamanance. To sai ka ga wani lokaci har da malaman, har da kuma ɗaliban, har da kuma sauran gargaman gama garin al'umma, sai ka ga suna cewa ai wannan duk ƙarya ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Bayan kuma ni a tunani na addinin ka duk ya kawo maka wannan abubuwa, sai ga kaman ko rashin fahimtar, domin karatu daban kuma fahimtar karatu daban da makamantansu. So sai in ga ban sani ba ko malam ya hararo me nake nufi.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne wanda yake annabi ne na karatu, annabi ne wayayye, shugaban duk wasu masu wayewa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne tsaftatacce, shugaban duk wasu masu tsafta. Annabi ne gyararre kuma wanda yake dirarre kuma halittacce, shugaban duk wasu masu kyawun halitta, sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi fitra, fitra wanda babu kamansa, wato ya bashi halitta da kuma ɗabi'a wanda ba a taɓa yi irin ta ba, ta yadda tun kafin a fara saukan masa da karatu yana yin wasu ababe kamar mai karatu. Shine yana yin ababe tare da yin thinking, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yin tunani abu ne arziki ne, wanda Allah bai bashi hankali ko tunani ba to bai more rayuwarsa ba. Shi ya sanya ko game da Qur'ani, wanda zai more Qur'ani shine wanda yake thinking game da Qur'ani. Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an afalam yadabbaru al-qawla kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Ce afala taqilun afala tadhakkarun afala yadhakkaruna. Aga duka wannan yana nuna cewa thinking wani abu ne, in aka kawo abu mutum yana da kyau ya thinking da farko. To Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance. Sannan daga baya Allah subhanahu wataala da ya so ya bashi wata kujeran da babu kamanta kuma ba za a ƙara irin ta ba kuma ba a irin ta ba, shine na karatu. Da aka tashi karatun sai ba a ce karatun Qur'ani ko hadisi ba, kawai yi karatu. Kuma da aka ce kai karatun, an dai ce da sunan Ubangiji. Jibril ya zo ya sami Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira yana bauta irin bautan da subhanahu wataala ya yi masa ilhama da ya yi sa sharan fage na shiga annabtaka. Aka ce mishi iqra, read, fi'ili amri. Aka ce masa yi karatu, watan read, karanta.
Yace lasta a'rifu al-qira'a, ai ma ana biqari, kamar yadda yazo a cikin Sahih Bukhari da wasunsa. Yace ni ban iya karatu ba, ban taba karatu ba. Aka ƙara ce mai yayi har dai ƙarshe karo na uku Jibril ya aikata abin da ya aikata da umarnin Allah ga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A na ukun bayan ya sake shi yace iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan ayoyin bara mu ji wasu advantages ko fawaid ko zubad ko wasu abin da ya shafi madara da suke cikin ayoyin kafin. Tun a wannan aya an gama maganan wani wayewa, duk wani ilimi da zazo ya halasta ko bai halasta. Na farko dai an ce iqra, yi karatu. Me zai karanta? Sai aka bar shi haka. Iqra bismi rabbika alladhi, ana dai son ka yi bismi rabbika alladhi khalaq, wato ka yi karatun da akwai yardan Ubangiji a ciki. Saboda haka za ka yi na Qur'ani, za ka yi na hadisi, za ka yi na fiqihu, za ka yi na tauhidi, wanda wannan wajibi ne ga wanda yake dan adam musulmi asali ko musulmi asali. To sannan kuma duk wani karatu Ubangiji bai haramta duk bai zama haramun ba.
na sauran ilimai
To in ya zama haka, annabi ya tura akwai wasu harsuna. In ya zama haka, annabi ya sa Yahudawa ko waɗanda aka kama a ganima a matsayin bayi a ce su koya ma wasu yaran su ko wata sana'a. Idan ko ba wannan haramun ne, baya cikin ayi karatu, ai annabi ba zai sa sahabbai su je su koyo shi ba. Ya ɗauke su musamman ya ce ku je ku koyo yaran. Kaga wannan tun daga nan ya nuna duk wani harshe in so samu ne a yau kaf harsunan da suke duniya inda suna da ka'ida na ilimi, to musulmi a ce sun kware a wannan harshen. Duk wani ilimi na technology da za a samu ci gaba, yana da kyau a ce musulmi sun yi wannan ilimin kuma sun koye shi, domin addini ne addini na wayewa, domin da karatu ya fara. Allah ya ce a yi karatu da sunan Ubangiji, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Nan ilimin likitanci ne ake bada wani formula a wurin. Ya halicci mutum daga min alaq, daga gudan jini. To a lokacin su akwai inji ne da suke gane gudan jini, su sun san maniyi ne, amma likitancin da Allah ya ba annabi ya fara ba su wasa formula cewa wannan gudan jinin yakan rikide ya koma a wannan gudan maniyi yakan rikide ya koma gudan jini. Duk da akwai hadisi da aya cikin suratul mu'minuna da hadisan annabi sun da suka nuna classes ko level level da abin da ya shafi sinadarin halitta yake bi yake bi har ya zama mukhallaq.